Wannan matan tana kwana a magabarta tsawon shekara 43 a tsakanin gawawwaki saboda wani kuskuren da ta yi da harcenta. Ga mai jin Larabci, zan sanya bidiyon a farkon comment, ka shiga ka je ka saurara idan kana jin Larabci da kunninka daga bakinta. Wato wannan matar tana da 'ya'yanta ne guda huɗu, sai 'ya'yan nata suka yi faɗa a tsakaninsu. Da haushi ya kama ta, sai ta wa 'ya'yan nata mummunan addu'a, ta ce Allah sa su mutu duka lokaci guda ɗaya, a ɗauke su a makara ɗaya, ta huta da bala'insu. Tana wannan mummunar addu'ar ga 'ya'yanta, sai ta dace da lokacin karɓan addu'a, sai Allah ya karɓi addu'ar nata. 'Ya'yan nata ga baki ɗaya suka mutu rana ɗaya a lokaci ɗaya. Ta ce tsakanin gawa da gawa bai wuce hawa ɗaya da rabi. Idan an ɗauki wannan gawan an tafi, ana dawa a samu ɗayan ma ya mutu, a tafi da shi, ana dawa a samu ɗayan ma ya mutu. Ta ce gabaki ɗaya aka ɗauke su a makara ɗaya yadda ta yi mummunar addu'a gare su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ga 'ya'yanta gabaki ɗaya a rana ɗaya ta rasa su saboda kuskuren da ta yi da harcinta, ta yi musu mummunar addu'a. Da ta ga haka kawai sai ta yi wa kanta alkawarin cewa ma za ta koma magabarta ta dinga kwana kusa da 'ya'yan nata. Tun lokacin ta tattare ta koma magabarta, yanzu tsawon shekara 43 a magabartan take kwana, ta mayar da magabarta gidanta, tana wato kwana kusa da 'ya'yan nata ita ma har lokacin da mutuwa zai zo ya ɗauke ta. La ilaha illallah. Manzon Allah ya faɗa mana a cikin hadisi wanda na cikin Sahih Muslim, manzon Allah ce la tad'u ala anfusikum. Manzon Allah ce kada ku kuskura ku yi wa kawukanku mummunar addu'a, kada kai wa kanka mummunar addu'a, wala ala auladukum, kada ku yi wa ƴaƴanku mummunar addu'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala ala amwalikum, kada ku yi wa dukiyoyinku mummunar addu'a, la tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'alu fiha ata'an, saboda kada ku dace da lokacin karɓan addu'a, fa yastajiba lakum, sai Allah ya karɓa muku addu'ar ku. Kada ka yi wa kanka mummunar addu'a, kada ka yi wa dukiyarka, kada ka yi wa ‘ya'yanka, saboda za ka iya dacewa da lokacin da ake karɓan addu'a, kana addu'ar Allah ya karɓa. Ka duba ka ga wannan matar tana addu'a sai Allah ya karɓa. Sannan addu'ar iyaye ga ‘ya'yansu Allah yana karɓa. Iyaye, ku daina wa ‘ya'yanku mummunar addu'a. Mutane da yawa sun kashe ‘ya'yansu, sun sani ko ba su sani ba, saboda mai mummunar addu'ar da suka yi wa ‘ya'yansu Allah ya karɓa, ‘ya'yan suka samu matsala kuma suka rasa rawukansu gabaki ɗaya. Don haka iyaye, ku daina wa ‘ya'yanku mummunar addu'a, ku dinga wa ‘ya'yanku addu'a nagari, addu'a na albarka, saboda addu'ar ku gare su Allah yana karɓa. Haka nan kuma ‘ya'ya, ku dinga kyautata wa iyayenku domin su yi muku addu'a nagari, saboda idan suka yi muku addu'a nagari rayuwanku zai albarka, addu'ar su gare ku Allah zai karɓa. Muna fata Ubangiji Allah datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.